Bismillahirrahmanirrahim. Triplet babi na 199. Dan ta ga ba Sir Arvin ba ne. Dama duk wanda ya musu farin sani to zai iya bambanta su dan suna da bambanci. Ita kuma Pinky ba ma wanda ya kai ta sanin Sir Arvin, dole ta gane ba shi ba ne. Ƙoƙarin sauka daga jikinsa ta yi. Ta tsorata sosai har jikinta ya fara rawa. Shiru Lion ya ɗan zuba mata idanu ba tare da ya ce komai ba. Sannan kuma bai sauke ta ba. Sai mutsu-mutsu take tana son sauka daga jikinsa. Kallon yadda jikinta yake rawa yayi kafin ya mayar da kallonsa kansu Dr. William da suka iso wajen a yanzu. Hanya ya ba su akan su wuce su shiga cikin jet ɗin da sauri kada su bata mishi lokaci. Hannu Pinky ta kai ta kankama Handsome da ke kusa da Lion. Kuka ta fara tana faɗin, "Please ya Handsome, who is this man? Where is my baby?" Dama mafiya yawan lokuta baby take cewa Sir Arvin. Kasa bata amsa Handsome ɗin yayi saboda shi ma bai san wane ne ba. Abin da zai iya cewa kawai shine yana jin Lion kamar ɗan uwansa Sir Arvin. Ganin tana kuka ya sa Lion ɗin ya ɗaura yatsarsa a saman lips ɗinsa yana mata alama da ta yi shiru. Ya yi hakan kuma ba tare da ya sauke ta daga ɗaukar ta da ya yi ba. Tsoronsa ya sa ta nutsu tsit ta daina kukan da take yi. Hannu ya sa ya nuna Handsome ɗin ma cikin jet ɗin akan ya wuce ciki su tafi. Ba musu ya shiga ciki tunda ya ga su William ma sun shiga. A taƙaice dai sai da duk suka gama shiga, Lion shi ma shine na ƙarshen da ya shiga sannan aka rufe jet ɗin. Zama ya a saman nutsumemar sofa ba tare da ya sauke Pinky daga jikinsa ba. Duk da mahaifiyarta ta cuce su, hakan bai hana ya ji yana ƙaunar Pinky ba da Handsome ɗin, saboda ba laifin su ba ne, laifin wani baya shafar wani, bari kuma Pinky yarinya. Daga Dr. William har Dr. Cherish ɗin sun kasa iya nufar inda Sir Arvin yake a kwance a sume saboda tsoron Lion suke ji. Suna son duba lafiyar ɗan nasu su ga menene ya sa ya suma, amma sun kasa iya koda ƙwaƙƙwaran motsi. Haka shi ma Handsome yana son tambayar menene ya samu yayansa, amma kuma ruɗani sun hana shi. Yana cikin ruɗanin ganin mai kama da yayansa da kuma daɗin su ga Pinky a gefe, sannan yana tsoron tambayar me ya samu Sir Arvin ɗin. A taƙaice dai a haka jirgin su ya ɗaga, tafiyar dole, tafiyar da ba da son ransu ba, tafiyar da ba su shirya ba. Dan ma dai Lion ɗin ya shirya musu tafiyar shi tun kafin ya zo. Dama ya shirya akan idan ya zo dole ya koma da Cherish USA, sai dai shi kansa bai san da su Pinky ba sai da ya zo. Dole ya saka shirya tafiyar har da su, dan ba barin su zai yi ba. Dole ya ɗauke su ko don su karɓi kalmar shahada. Ba yadda suka iya tunda ubansu ɗaya, dole kawai su riƙe su hannu bibbiyu. Nigeria, Jahan da Arif. Ajiyar zuciya ta sauke kafin ta ce, "Waya Arif, ina za mu je ne?" Tana magana tana ɗibo abinci tana bashi a baki. "Gidan Hajiyar Daɗi," ya bata amsa cikin halin ko ƴan kula, sannan ya yi maganar kamar bai san me ya faɗa ba. Zaro idanunta ta yi waje, san bata san lokacin da 100,000 ta ajiye spoon a hannunta tana kallon sa ba. A lokacin shi kuma ya mai da kallonsa sama abincin, ganin ta ajiye spoon ɗin ne ya sa ya ɗago idanuwansa. "Lafiya?" ya tambaye ta yana tsare ta da ido. "Wa ya faɗa maka akan Hajiyar Daɗi? Aka yi ka sani? Yaushe ka san da hakan?" Ta yi maganar ba tare da ta ƙifta idanuwanta ko sau ɗaya daga kallon da take mishi ba. Maso tsuntsu ai shi yake bin sa da jifa. Kin ɗauka soyayyar da nake miki wasa ne? Kina tunanin kawai kalmar I love you ɗin ne take min daɗi nake furta miki? Yadda za mishi kai ta yi ƙasa ta kasa yin magana. Fuskar ta ɗauke da mamaki. Ganin haka ya sa ya tura abincin gefe tare da jawo ta jikinsa. A hankali ya ce, "You are so special, my baby. Ke ɗin mai zuciyar zinare ce. Ban taɓa ganin mace mai jarumta irin ki ba. A dai waɗannan ƙananan shekarun naki abin yayi bani mamaki. Tun time da kika rabu da su uncle har zuwa time da muka haɗu da ke, kullum cikin jefa rayuwarki cikin haɗari kike duk don ki taimaki wasu. Tun time da Rumsha ta yi magana akan daular mutuwa, sai na ga ya kamata ni ma na yi bincike a ina matata ta yi rayuwa bayan rabuwarta da su Rumsha. Na san dole yadda Rumsha ta yi rayuwa a wani waje har da daular mutuwa, ke ma kin ɗin hakan ce. Kuma already na fara bincike akan dalilin da yasa kika kashe Abubakar Salahuddin da kuma inda kika kashe shi. Sai zancen Ramsha na daular mutuwa ya zo ya dakatar da ni. Da na dawo muka koma USA, sai na faro bincike daga farko tun ranar da kuka je Katsina. Tun farkon rikicinki da Faruk Salahuddin, wanda kuma dama shine Lion ya kawo shi gidan nan a matsayin yayansa. Hakan ya sa na sa aka kashe shi. Amma fa my baby, kin iya drama. Waye ya baki idea da kika shirya wa baban Sadiq wancan muguntar?" Shiru ta rufe a jikinsa tana hawaye tana sauraron sa. Ba taɓa tunanin yana bincike akan rayuwarta ba. Ya tuna mata da abubuwa da yawa a yanzu, ya tuno mata da su Sadiq da irin tsiyar da ta sanya suka yi wa babansu shi da amarya, ga kuma rayuwar da ta yi a gidan Hajiyar Daɗi. Komai ya dawo mata sabo. Jin ta yi mishi shiru ne yasa ya ɗago haɓarta. "Da gaske my baby, dole ki yi kuka, amma idan bana nan shine za ki yi kuka. Ina nan babu kukan da za ki yi. Kin shiga haɗari sosai saboda ki taimaki wasu. Ina son ki. Ba ki bari rashin adalci a wajen da kike zaune. Su friends ɗinki da suke a gidan Hajiyar Daɗin duk gobe za mu je mu ɗauko su, kin ji?" Ya kai ƙarshen magana yana matso da face ɗinta zuwa saman nasa. Rungumarsa sosai ta yi a jikinta tare da cusar kanta a cikin ƙirjinsa tana sakar mishi kuka mai sauti. Sosai ya riƙo ta tare da fara rarrashinta. Da iya gaskiya ta yau take kuka, babu makirci ko tsiya. Iya gaskiya yau take yin kuka. Rarrashinta ya rinƙa yi har sai da ya samu ta yi shiru, sannan ne ya jawo plate na abincin suka ci gaba da ci tare. Sai da ta ƙoshi sannan ta tattara komai ta fitar waje. Da kallon so da ƙauna ya bi ta har ta fita ta dawo. Washe gari da misalin ƙarfe 6 suka shirya shi da ita.
Ita ta koma bedroom ɗinsu ta shirya a can, shi kuma ya shirya a nasa. Bayan sun kammala shiri, dukansu suna fitowa suka haɗu da juna a falon sama. Murmushi ta sakar mishi tana sunkuya da kai. Ƙare mata kallo ya tsaya yana ganin kyan da ta yi mishi. Atamfar Rimsha ce a jikinta, ta yi matuƙar yi mata kyau. Jin bai ce komai ba kamar babu shi a wajen ya sa ta ɗan ɗago idanuwanta don ta saci kallonsa. Yana cikin dressing ɗinsa na kullum, wato shigar ƙananan kaya. Tana ɗago idanuwanta suka yi four eyes da shi, da sauri ta yi ƙasa da kanta tana mai ƙara faɗaɗa murmushin da ke saman fuskanta. A tare suka soke ajiyar zuciya. Juya idanunta ta yi tare da ƙwace hannunta ta wuce gaba, bata ce mishi komai ba. Da kallo ya bi ta har sai da ta shige bedroom ɗin Goggo. Goggo na zaune a saman bed suna hira da Afiya da kuma Rimsha. Magana suke akan za su je wajen gyaran jiki kafin gobe su wuce USA. Rimsha ta ce tana so a yi mata ƙunshin flowers masu kyau daga hannunta har wuyarta, da alama da gangan ta buƙaci yin hakan. Saman bedside drawer ya zauna, ita kuma Jahan gefen gado ta haye. Cikin girmama ya ɗaga Goggo gaisuwa. Wani irin farin ciki Goggon ta ji na ganin su tare. Ta amsa gaisuwan cikin farin ciki, sannan ta ɗaura da tambayarsa ko ya yi magana da Lion. A taƙaice ya amsa mata da cewa kafin Lion ɗin ya baro ƙasar China ya yi mishi message akan jirgin su zai ɗaga zuwa USA. So wataƙila ba su sauka ba ne ya sa numbar sa a kashe, amma dai babu damuwar komai, a kwantar da hankali. Shiru ta ɗan yi kafin ta ce, "Ka yi magana da autana?" Ɗan kawar da kansa yana faɗin, "Ai idan kina son yin magana da autanki sai kin nemo Heartbeat ta baki wayarta. Idan ba haka ba ko kin kira shi ba za ki same shi ba. Wayarsa ba ta zaman banza, kullum akan call yake. Kawai ki nemo Heartbeat ta haɗa ku." Murmushi ta yi tana faɗin, "A'a, in dai yana lafiya ƙyale su su yi ta yi. Ba ma sai kun nemo min Akila ba, bar shi ya ji daɗin sa abinsa." Ta kai ƙarshen magana tare da shafa kan Jahan da ke zaune tana faman satar kallon mijinta. Miƙewa ya yi tare da miƙa wa Jahan ɗin hannunsa ɗaya akan ta kama ta miƙe yana faɗin, "Mamman, bari mu je. Take good care of yourself, za mu dawo anjima." Miƙa mishi hannu Jahan ta yi, riƙo ta yi tare da jawo ta. Ko kunyar gwaggon ba su ji ba, haka suka fice. Gwaggon tana musu Allah ya kiyaye su dawo lafiya. Da rara Rimsha ta bi su kamar su ne suka yi mata laifin. Ita kuwa Afiya miƙewa ta yi tare da cewa da gwaggon tana zuwa. Waje ta fito, ba komai ne kuma yasa ta fito waje ba face ta duba ko za ta ci karo da TGA, dan da tunaninsa ta kwana ya tsaya a ranta, dama shine first love ɗinta kafin Dr. Nawid. Gadin ta nufa a hankali ta lallaɓa ta shiga, kamar wani za ta leƙa, babu kowa a ciki. Zama a saman sofa ta yi tana tunanin rayuwa. Minti 30 a tsakani tana zaune tana tunani, kamar daga sama ta ji an taɓa ta. A hanzarce ta ɗago kai, daga shi sai pijama launin milk color a jikinsa, fuskar nan dai kamar kullum a ɗaure. Ganin sa yasa ta miƙe tsaye da sauri, cike da tsantsar tsoronsa ta raɓa gefensa za ta wuce. Tana tsananin son sa kuma tana tsoronsa, don dama da fuskar Lion ɗin da na TGA da kuma Mark idan ka ci karo da su dole ka ji tsoro, saboda babu alamar wasa. Yanzu nan zaka nemi nutsuwarka ka rasa. Hannunta ya riƙo tare da juyowa gare ta da kyau. "Where are you going?" Ya faɗa a sanyaye. Girgiza mishi kai cikin tsoro ta fara yi, ta kasa iya buɗe baki ta yi magana. Binta da kallo ya fara yi. Wani irin yanayi ya tsinci kansa a ciki, sun jima a haka sai ƙoƙarin ƙwatar hannunta take amma ta kasa. Daga ƙarshe ma jawo ta jikinsa mai gaba ɗaya yayi. Fargaba da faɗuwar gaba tare da tsorata ya sa numfashinta ya ɗauke ɗif ta sume a jikin shi. Sai a lokacin kuma ya dawo cikin hayyacinsa. Riƙo ta da kyau ya yi tare da ɗaukar ta zuwa saman sofa ya kwantar. Mamakin kansa yake akan me ya haɗa shi da wannan yarinyar baƙar fatar kuma. Zama ya a gefenta yana kallon ta. A ɓangaren su Arif kuwa suna fita Abuja suka nufa, kai tsaye gidan Hajiya Daɗi ya nufa. Kamar ya san hanya, sai mamakin sa Jahan take yi. Ita da farko a tunaninta ta yi mishi wayo, za ta sanya shi ya zo gidan ya fito da su Adiba. Ba ta san cewa already Arif kam ya wuce nan ba. Sam ba da niyyar tarwatsa gidan na Hajiyar Daɗi ya zo ba, su Adiba kawai ya zo ɗauka, saboda a binciken da ya yi tarwatsa wannan gidan sai an shirya, da haka sai sun koma USA idan suka gama da kes ɗin zaɓen nan na su Lion, daga baya zai shirya yadda za a ruguje wannan tsinannen baƙin ƙazamin gidan. Kai tsaye ya danna motarsa har cikin gidan abinsa. A tare suka fito da shi da ita bayan ya yi fakin. Jahan bata ƙarasa tsinkewa da mamaki ba sai ta ga ya san hanyar shiga har can cikin inda suka yi rayuwa a baya. Tafiya yake cikin natsuwa kamar wanda zai shiga cikin gidansa. Kai tsaye ofis ɗin Hajiyar Daɗi suka nufa. Sun kuma yi sa'a tana nan. A hakimce a saman ofis chair ɗinta ta ɗora ƙafa ɗaya bisa ɗaya sai tonon chewing gum take yi. Ko sallama bai yi mata ba, kawai ya afka abinsa. Dan sallama ta masu daraja ce, ita kuma ƙazamar ƙadangariyar bariki ina ta ga wani daraja. Ita ma Jahan ɗin ciki ta bi shi ba tare da ɓata lokaci ba ya ce da ita ina su Adiba. Tun daga yanayinsa da ta kalla ya sa ta sha jinin jikinta dan bata ga wajen wasa ba. Sai dai kuma da yake 'yar duniya ce sai ta nuna ita bata san akan me yake magana ba. Ta nuna ita fa sam bata san su waye kuma Adiba ba. Hasali ma ita dillaliya ce mai fitar da ma'aikata masu yin aikatau zuwa ƙasashen waje. Bayan haka ita bata da wata sana'a. Kallon Arif ɗin Jahan ta yi tana faɗin, "Ya Arif, ka bani izini ni zan nuna mata su waye su Adiban." Jinjina mata kai yayi, "Na baki izini my DPO." Murmushi ta sakar mishi kafin ta tako zuwa gaban Hajiyar Daɗi. Kallon sama da ƙasa ta yi mata kafin ta sanya hannu ta ɗauke ta da mari. Wani irin ihu Hajiyar Daɗin ta kurma. "Wihuhu, ni zaki mara Jahan?" Kallon Arif Jahan ɗin ta yi ta ce, "Ya Arif, kaga yanzu ta tuna sunana, saura na su Adiba. In ƙara saita ta akan hanya ne?" Jahan ba dai ƙarfin hali ba, shi mamakin jajircewarta akan gaskiya ma yake yi. Ko za ka kashe Jahan sai dai a kashe ta, amma ba za ta taɓa kaucewa gaskiya ba.
A tare su Zinariya da Yar Gold suka shigo cikin ofis ɗin. Jin Hajiyar Daɗi ta yi ihu ne yasa suka shigo. Sun warke daga dukan haukar da Jihan ɗin ta yi musu before ta fita daga gida. Ganin su Jihan ɗin yasa suka tsaya cirko-cirko suna ƙare mata kallo. Ko kallon inda suke bata yi ba ta ce, "Ke Hajiyar Daɗi kike ko waye? Za ki gaya mana inda su Adiba suke ne ko sai na ƙara miki wani marin?" Yadda ta yi magana kamar wata hamshakiyar hukuma mai doka a hannu cike da confidence. Zinariya ce ta ce, "A Jihan kin dawo kenan, to ko yau zaki ci ubanki ne babu mai karɓar ta shegiya." San ba su lura da Arif a wajen ba, duk hankulansu na akan Jihan da Hajiyar Daɗi. Wani kallon wulaƙanci Jihan ɗin ta wurga Zinariyan kafin ta ce, "Ke ni ban ce zaki ci ubanki ba ne sai ke ce zaki ce zaki ci ubana, kin manta karan mu na farko kenan. To a da can bayan ma kenan, bare kuma yanzu da ke ko da ido kika gani kin san na wuce dukan ƙato ko ƙatuwa, sai dai dukan ruwan sama da kuma iyaye wanda su ma nasu ba za su ɗaura hannunsu mai albarka a jikina da nufin duka ba, sai dai su ɗaura hannunsu a jikina don su samu albarka. Ki yanzu kin san zaren ba kalar yadin ba ne, ni yanzu bani da lokacin ku, kawai ku bani su Adiba nake so, banzaye ƙazaman banza. Sai warin bilicin kuke kamar mutum yayi amai, shashashu karyoyi ƙadangarun bariki masu bakin iyaye." Hannu Zinariya ta cire za ta zabga mata mari, cikin hanzari Jihan ɗin ta yi ƙoƙarin kai hannunta ta tarar marin, sai dai bata kai ga yin hakan ba Arif da ke tsaye a gefe yana bin su da kallo yana mamakin confidence ɗin matarsa ya riga ta. Damƙe hannun Zinariya ya tare da ɗauke ta da wani mari da ɗayan hannunsa kafin kuma ya sauke hannun nasa daga marin da ya yi mata, tuni numfashinta ya ɗauke. Dama ita Zinariya ƴar lallaɓa ce, duk duniya ya cinye ta, ta zama rangwaɓaɓɓiya. Maza sun yi bidirinsu a kanta ba iyaka, babu wani abin a zo a gani da ya saura a jikinta sai talauci, ga muni da bleaching kamar ya kashe su. Shegu sai wari suke, sun sayar da duk wasu albarkatun da ni'imar da Allah ya yi wa jikinsu, amma har yau sun kasa yin dukiya. Kullum suna cikin talauci. In dai ta hanyar saɓon Allah ne ba za ka taɓa yin arziki ba, sai dai ka rasa komai, daga ƙarshe ka faɗa cikin masifa. Ganin ta sume ne yasa ya saki hannunta ta zube ƙasa kamar wata kayan wanki. Guntun tsaki ya ja tare da ɗago da kallonsa kan Hajiyar Daɗin. Duk sun yi wani tsuru-tsuru. Tsantsar tsoro ya bayyana a saman fuskansu. Jiki na rawa Hajiyar Daɗi ta fara ƙoƙarin kiran waya don mutanenta masu ɗaure mata su kawo mata agaji. Shiru Arif ɗin ya yi mata ko a jikinsa don ya san call ba za ta tafi ba a wannan gidan. Bai shigo ba sai da ya shirya. Tsawon watanni 4 yana bincike a kansu. Ya sha aikin kafin ya iya gane komai. Har waɗanda suke ɗaure mata a ƙasar duk ya san su. Sai dai a yanzu ba su da isasshen lokacin da zai tsaya ya ce zai bi su ɗaiɗaya ya kashe. Saboda ƙurar da suka tarar a USA ma kawai ta ishe su. Ga zaɓe na gabatowa, bugu da ƙari a yanzu ba su da goyon bayan His Excellency. Hasali ma faɗa suke yi da shi. Kuma wasu manya ne daga cikin manyan ƙasar suke tallafa Hajiyar. So dole sai a gwamnatance za a yi maganin su. Hakan yasa kawai ya bar batun rushe gidan sai bayan zaɓen USA. Su Adiba ɗin ma abin da yasa ya zo ɗaukar su shine Jahan tana damuwa sosai a kansu. Ya san da hakan, sannan Adiba 'yar uncle ɗin su Jahan ɗin ce. Ba zai so wani abin ya same ta ba, ko don amana da mahaifinta ya riƙe wa Daɗin Ramshan, shine yasa ya zo ɗaukar su. Sam call ya ƙi tafiya, ganin haka ya sa Hajiyar ta fara ƙoƙarin gudu ta fita daga cikin ofis ɗin. Ita ma ai ƙoƙarin guduwa ta fara yi don ta fita. Tsawa ya daka musu wanda ya sa dole suka dakata. Cikin fusata ya ce ko a gaya mishi inda Adiba take ko kuma ya kashe ta a nan ya kashe banza. Shi su Adiba kawai ya zo ɗauka, babu ruwansa da su. Ba ta da zaɓin da ya wuce ta gaya mishi, murya na rawa ta gaya mishi cewa Maryam tana cikin ɗakin su ba ta da lafiya. Ita kuma Adiba jiya da daddare an fita da ita. Idan ransa ya yi dubu to ya ɓaci a wannan lokacin. Sam bai san lokacin da ya ɗauki Hajiyar da wani ɗan iskan matsiyacin mari ba. Wani ihu azaba ta saki, tsabar azaba bata san lokacin da bakinta ya furta musu adres ɗin inda aka kai Adiba ɗin ba. Sake ƙara mata wani matsiyacin lafiyayyen marin yayi, sai ga ta a ƙasa ta zube kamar kayan wanki, kamar wata mushen doki. Ita kuwa Jahan tana jin abin da ta ce ta juya a guje ta nufi ɗakin nasu tunda already ta san hanya. Yar Gold kuwa tuni idanu ya daina fata, jiki sai rawa yake yi, tana jiran ta ji tana nata saukar marin, sai dai bai bi ta kanta ba, juyawa ya bi bayan Jahan. A kwance rai a hannun Allah suka isko Maryam, sam bata cikin hayyacinta. Ba ta iya gane su waye nema a kanta, ga dai idanuwanta a buɗe, ta yi uban rama kamar wata figaggiyar kaza, har ta gashin kanta sai da ya yi sauya launi. Sai Allah ne kaɗai ya san me wannan tsinanniyar Hajiyar Daɗin ta yi mata. Ko da Jahan ta ambaci sunanta ma sam bata iya amsawa ba. Ba ta iya magana, kusan irin ciwon da Aisha ta yi suka je suka jefar da ita, kusan hakan ce ita ma Maryam ɗin take fama da shi. A hanzarce Arif ɗin ya ɗauke ta, don gani suke kamar za ta mutu kafin ma su fita da ita daga cikin gidan. Tsakanin ginin gidan na farko da gidan da kuma inda su Jahan ɗin suke da akwai tazara mai yawa. A hanzarce suka fito da ita, bai sake bi ta kan kowa da yake gidan ba suka fice. A gidan baya na motar suka sanya ta, da gudu Jahan ta shiga gidan gaba, shi ma ya shiga mazaunin direba. Ita kuma Hajiyar Daɗi tana baje a ƙasa kamar mushen doki, sai Allah ne ma kaɗai ya san tana raye ko ta mutu. Haka zalika ita ma Zinariya sun ji hannun maza. Gaba ɗaya a tsorace take, sai mamaki take yi ya aka yi Arif suka iya shigowa wannan gidan nasu da mutane ba su iya ganin sa sai wanda Hajiyar ta zaɓa zai shigo mata. Abin ya ɗore mata kai, ba san cewa a shirye da addu'a sosai Arif ɗin ya zo ba. Asibiti mafi kusa suka fara kai Maryam ɗin. Gidan Hajiya Daɗi yana ɗan bayan gari ne, sai da suka tabbatar Da likitoci sun duƙufa a kanta. Sannan ne ya ce su je su ɗauko Adiba kuma a wannan adres ɗin da Hajiyar Daɗin ta gaya musu. Haka kuwa aka yi, suka baro asibitin. Sun baro likitoci akan Maryam suna ta fama. A haka suka nufi inda Hajiyar ta gaya musu. Bayan sun fito daga cikin hospital ɗin, tambayar Jahan ɗin ya akan ko ta san wani adres ɗin da Hajiyar Daɗin ta faɗa. A'a ya Arif, ban sani ba, amma mu tambayi mutanen da suke wucewar nan, ƙila za su sani. Jinjina mata kai tare da yin parking na motar a gefen hanya, ya sauke glass ɗinta. Can wani matashi ya zo zai wuce, dakatar da shi ya tare da yi mishi sannu, sannan ya gaya mishi abin da suke nema. Dan zaro idanun matashin ya kafin ya ba su amsa da cewa, kai, wannan wajen fa ba wajen zuwa ba ne, yana da uban nisa sosai daga nan, sannan kuma ƙungurmin daji ne sosai, za ku sha tafiya. Kallon Jahan Arif ya yi saboda da Hausa matashin ya magana, su kuma triplet ba jin Hausan suke yi ba. Mayar mishi da abin da guy ɗin ya faɗa da Turanci ta yi. Sannan ta ɗaura da cewa guy ɗin ta ina ne hanyar da za su je wannan wajen. Kwatance ya yi musu ta hanyar, sai ka fita daga cikin Abuja sannan ka sauka daga titi ka fara kutsawa cikin daji. Sai sun yi tafiyar sama da awa guda kafin su kai wajen. A wajen akwai wani ƙaton dutse mai aman ruwa. Daga wajen wannan dutsen wannan address ɗin yake. Sake gaya wa Arif na abin da guy ɗin ya faɗa Jahan ɗin ta yi. Shiru ya ɗan zuba wa guy ɗin idanu yana tunanin to ya aka yi guy ɗin ya san da wannan wajen kenan. Kamar zai tambaye shi sai kuma ya share, saboda mugaye a duniya dai ba za su ƙare ba, sai dai kawai Allah ya mana tsari da su. Kunna mota yayi bayan sun yi wa guy ɗin godiya. Ɗaukar hanya suka yi babu kama hannun yaro. Gudu sosai Arif ɗin yake shararawa kamar ba gobe. Ita kuwa Hajiya DPO lafewa ta yi a jikin kujerar motar tare da lumshe idanuwanta tana jin sanyin AC. A ɓangaren su Lion kuwa sun isa Washington lafiya lau. Kasancewar ba tafiyar sirri ba ce, kamar yadda kuka sani airport ɗin a cike take tab da manya-manyan masu faɗa a ji a ƙasar. Ga jigajigan sojoji ta ko'ina riƙe da bindigogi masu aika saƙo babu saɓa saiti, kuma 'yan sandan ba a bar su a baya ba, sun cike ko'ina suna shawagi. Sannan ga 'yan jaridu da riƙe da kyamarsu a hannunsu ta ko'ina, jira kawai ake yi ya fito su fara aikin ɗaukar sa hoto. Sai dai kuma fitowarsa ta tada hazo mai matuƙar ƙurar gaske, don kuwa ya fito ne ɗauke da Sir Arvin a saman kafaɗunsa, wanda kuma kamar su ɗaya ba. Wasu daga cikin mutanen da ke airport ɗin ma sun kasa bambance Lion na gaskiya. Wasu su ce shi aka ɗauko a saman kafaɗa, wasu kuma su ce shi ne ya ɗauko wani mai kama da shi. Kankace mai magana ta karaɗe ƙasa baki ɗaya. Kowa so yake ya san wane ne ɗayan. Sai dai kuma an rasa mai iya tunkararsa ya tambaye sa wane ne Sir Arvin. Abin da kuka sani ne kowa tsoronsa yake ji. Asif da ke cikin mota yana jiran su ma bai san time ɗin da ya fito waje daga cikin motar ba saboda Sir Arvin. Sam Lion bai gaya musu zancen Sir Arvin ba, ko Arif ya ki sanarwa, har Goggo bata sani ba. Ya bar su ne sai ya dawo gidan kawai su ga zahiri da idanuwansu. Abin ya girgiza Asif, ya kasa haƙuri ma har sai da ya tambayi Lion ɗin wane ne Sir Arvin. Jama'a duk sun kasa kunne don su ji amsar da Lion ɗin zai ba da. Duk wasu 'yan siyasa da ke a wajen burinsu kawai su ji amsar da zai ba da. Sai dai kuma kamar yadda kuka sani ko kallon Asif ɗin ma bai ba bare ya amsa mishi. Ya wuce kawai ya kwantar da Sir Arvin cikin mota sannan ya shiga gidan gaba. Da dai Asif ɗin ya ga da gaske ba zai amsa ba sai ya daure ya juya ya nufi motar. Sai dai bai kai ga shiga ba su Hansom suka fito daga cikin jet ɗin, bodyguards da Lion suna biye da su a baya. Da sauri Asif ya ƙara zaro idanuwa yana kallon Hansom mai kama da shi. Ba shakka Hansom ya yi kama da shi, sai dai ba can can sosai ba, kama ce dai ta jini. Amma Hansom ya yi kama da shi. Ya fi kama da jinin China, bai yi zubin Amerikawa sosai ba. Gaba ɗaya jama'a haɗe da Asif ɗin ba su gama tsinkewa ba sai suka ɗaura idanuwansu akan Pinky da ke riƙe da hannun Hansom gam. Yarinyar kyakkyawar gaske kamar ita ta yi kanta, ga shegen rai shiga rai kamar rimshan Lion. Sannan babban abin rikitarwar shine kama da su Lion ɗin da take yi. Dole ta yi kyau iya kyau saboda wannan kaman. Ga idanuwanta dara-dara kamar nasu, kuma idanuwan blue. Kai tsaye wajen sauran motocin da ke bayan na Asif ɗin suka nufa, sai da suka shiga ciki sannan ne Asif ɗin ya shiga cikin motarsa shi ma. Banda haka ya tsaya ne yana ƙare musu kallo, ga Dr. William a tare da su, sai ya ji tamkar ya je ya tambayi Dr. William ɗin cewa shi ne na gasken ko kuwa. Kada a sake raina musu hankali, amma ganin yadda airport ɗin yake cike da mutane kuma kowa jiran ƙiris yake a saki magana wa duniya, hakan ya sa ya ja bakinsa ya shiru tare da komawa cikin mota zuciyarsa cike da mamakin wannan al'amari. Bayan sun kammala shiga motocin suka tashi a tare, jama'a kowa baƙin ciki yake na rashin buɗe bakin Lion ya yi magana. Kowa so yake ya samu abin faɗa, sai dai Lion ya wuce tunaninsu. Shi ko a gida ma yaushe yake buɗe baki ya yi magana ballantana a waje, wajen ma a airport. A airport ɗin ma wajen da ya san abokan hamayyarsa suna wajen, bugu da ƙari ga siyasa da yake gabansa. Dole ma su datse bakunansu don samun zaman lafiya. In ba haka ba yanzu sai a canza musu magana idan suka yi. Su Jarir sun ga duniya a lokacin da suka sauke idanuwansu a gidan Lion, sai suka ga nasu gidan ma ashe kurkuku ne. Su suna jin cewa su masu kuɗi ne, ashe ga nan inda kuɗi kam yake. Su nasu ma duk wasan yara ne. Gidansu ko kwatan na Lion ɗin bai kai gaba a girma, kyau da kuma tsaruwa, komai ma ba su haɗa hanya ba. Lion ya yi musu nisa, don ma sun yi sa'a sun zo a time ɗin da ya kwashe gaba ɗaya sojojin an mayar da su barrack. Ai da sai sun san cewa yes, nan fa gidan General of the Army suka zo. A yanzu kuma His Excellency mai jiran gado.
Ƙauyanci ƙarara ya bayyana a fuskokinsu, don wasu abubuwan da suke cikin gidan Lion sam ba su taɓa ganin su ba. Tun daga kan tsarin gidan sun san daula ce mai zaman kanta, sun san ba wajen wasan yara ba ne. To nan za mu dakata, ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa, ku yi mana.